Wannan ita ce prison ɗin Guantanamo, ɗaya daga cikin prisons mafiya haɗari a duk duniya. Prison ɗin da idan har aka shiga ba a fitowa. Ta yadda za ku san da cewa an ƙulla marƙashi a cikin wannan prison ɗin fa, ita kanta prison ɗin a tsakiyar ruwa take. Ka bice gani, wannan prison ɗin tana ƙasar Cuba. Ƙasar Cuba ita kanta tsibiri ne a cikin teku. To a cikin ƙasar Cuba ma tana cikin wani tsibirin a can tsakiyar ruwa. A prison ɗin Guantanamo, duk mai laifi ɗaya ana tara masa soji sama da guda biyar domin su yi gade shi. Ba wai gade shi kaɗai ake ba, a sa maka ankwa a ƙafa a kulle ka. Sannan akwai nau'in azabobi mabambanta da ake wa waɗannan 'yan prison ɗin. Wanda shine ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wannan prison ɗin ta yi ƙaurin suna fa kenan. Idan ba ku manta ba, na ce muku prison ɗin Guantanamo tana ƙasar Cuba, amma fa mallakin ƙasar America ce. To menene babban dalilin da ya sa ƙasar America ta ɗauke prison ɗinta daga ƙasar ta ta kai ta can wata ƙasa, wata uwa duniya? Kafin na ansa muku tambayoyinku, an buɗe prison ɗin Guantanamo ne a shekarar 2002, a inda aka buɗe ta takamaimai domin 'yan ta'adda. Kuma prison ɗin Guantanamo ta yi ƙaurin suna akan yadda ake cin zarafin ɗan adam a cikin. Idan ba ku manta ba, na gaya muku a farko, idan mutum ya shiga baya fitowa. Ba za ma a gani ka ga wani alƙali ko wani lawyer ba, kawai ana shiga fa shikenan ka kai ƙarshe. Sannan bugu da ƙari, akwai nau'ikan azaba da ake wa mazauna prison ɗin da mutane su ganin cewa fa ya saba haƙƙin ɗan adam. Ɗaya daga cikin su fa shine idan laifin ka ya tsamari, idan ka shiga cikin wannan prison ɗin fa, kai da ka ƙara amfani da idon ka fa ka gama amfani da shi kenan. Ko kuma in ce idan haka ka buɗe idon ka fa, to fa kana cikin ɗaki. Wani abu da ya kamata ku sani da prison ɗin Guantanamo fa, ba a zuwa a mota, sai dai a je a sama, saboda tsakiyar ruwa yake. Sannan kuma ba a bari a kai wa mutum ziyara, kama a ce 'yan wanka su kai maka ziyara, sai dai sojoji ne kaɗai suke iya zuwa wannan prison ɗin. Abu ɗaya mai kyau da aka ce a cikin wannan prison ɗin fa, duk abin da ake musu ba a hana su ibada, kamar shi gani wannan 'yan prison ne suke sallah. A ƙarshe ma wasu mutanen suka ce idan aka tafi da ɗan uwanku fa prison ɗin Guantanamo, to fa ku masa sallar jana'iza, domin kun san ba ku ƙara ganin shi ba. Ga wata majiyar ma fa an ce dalilin da yasa ƙasar Amerika ta kai prison ɗin nan can wata uwa duniya fa shine kasan da cewa fa idan aka kai ka can fa ka tafi shikenan. Amma ba abin tambaya a nan, shin kuna ganin cewa prison ɗin Guantanamo ta ci a bata prison mafi haɗari a duniya, ko kuwa me ra'ayinku? Ma haɗe a comment section. Allah sa mu dace. Kamar da na gaya muku, a prison ɗin Guantanamo ba a buɗe fuska. Nan kamar ku gani fa 'yan prison ne, kamar ku gani an rufe fuskokin. Nan kuma musulman cikin su ne wanda Allah ya wanda suka samu damar za su je su sallah, to shine za a baka ka buɗe fuskar ka, kuma ka gani da wayarin a kafa take. Duk mai laifi ɗaya fa wai ana ɓacin da cewa duk tsaron da take cikin wannan prison ɗin tana tsakiyar ruwa, tana cikin tsibirin da ke tsakiyar ruwa, shi ma a cikin tsibirin a tsakiyar ruwa aka je aka gina ta fa. Prison ɗin Guantanamo, duk mai laifi ana zagaye shi da manyan soji sama da guda biyar. Su kuma masu laifi sauran, kamar gani, fuskar sa a rarrafe take. Bara ga adadin sojin da suke gadin wannan mutum, ɓacin da cewa fa kafarsa a ɗaure take, hannunsa a ɗaure take, kun gani sun rako shi za su fitar da shi su tafi da shi inda suke so su kai shi. Gaba da baya ga iyaka adadin soji akan mutum ɗaya. Ita musabbin prison ɗin dama an buɗe ta ne saboda 'yan ta'adda manya, 'yan ta'adda masu harbi da harsashe da sauran abubuwa. Kun gani kansa a ƙasa duka an rufe musu fuskokinsu, ba ma a so su ga gari su ga duniya. Kan da cikin masu gadin ta ne, kun ga a can saman can soji ne suke kallon hanya. Tana fa tsakiyar ruwa, nan kuma gashi an zagaye ta da wayoyi, ga kuma dai lasifikun kiran sallah, bara ku ji.
Detainees are free to practice Islam.
Kamar da na gaya muku, kusan zan ce abu ɗaya da zan ce mai kyau a wannan dai prison ɗin shine ne ana barin mutane su je su yi ibada, su gaishe da Ubangiji. Amma in dai ba dan shi ba, gaskiya wannan prison ɗin fa sai dai in ce fa kawai ƙaramar mutuwa ce, ko in ce ƙaramar jahannama ce. Amma dai shin me kuke gani? Allah subhanahu wa ta'ala ya jidda mu alheri ya sa mu dace.